'Yan Legas kashi na 15. Banza ya yi da ita, ya ci gaba da murzar jikinta. Sai neman ƙwacewa kawai take yi. Ta ce, "Kaga, ba na son shashancin banza fa, haka kawai ka dawo yawon watsewarka, ka zo kana wani lalumata, da Allah cika ni, wanka zan yi, jira na ake yi, fita zan yi, gun dinner zan je." Ya ce, "Dinner? Zulaihat, ni zaki kalla ki ce na je yawon watsewa? Ai wallahi da ina fita yawon watsewa da mata. Na rantse da Allah ba zan ƙara kallon ki a gidan nan ba. Ko kallo baki ishe ni ba. To ni bana mu'amalar banza da mata, halaliya ta nike nema. Amma tunda haka kika faɗa, wallahi sai na miki abin da sai ya saka ki ciwon zuciya idan baki ankare ba." Shiru ta yi tana nazarin maganganunsa kamar wata wacce ta yi tunanin abu mai kyau, sai ɗagowa ta yi ta kalle sa. Ta ce, "Ka ga, wallahi baka haifu ba idan har baka ɗauko tila-tilan mata ka dire min su a cikin gidan nan ba. An gaya maka ina tsoron kishiya? Haka kawai ka wani dame ni, waye mutu waye rai? Ai na baka damar ka je ka ƙara aure. Ni fa ba za ka dinga zuwa kana lalumata ba. Haka kawai, maye mara zuciya. Kai idan kai har ɗan halak ne, dan Allah dan Annabi daga yau kar ka ƙara kwanciya da ni. Haka kawai." Duk masifar sha'awar da yake ji bai san lokacin da ya cika ta ba, ya wani cilla ta kan bed sai da kanta ya bugu. Ya ce, "Zulaihat, wallahi wallahi ni ɗan halak ne ba shege ba. Kuma daga yau ba zan ƙara neman ki akan ki bani haƙƙina ba har sai idan ke kika neme ni. Wannan zan sauke nauyin da Allah ya aza min. Kuma wallahi sai ke yi nadama da dana sani abin da kika aikata min, kuma lokacin da hakan ba shi da amfani gare ki. Ke ban taɓa ganin ballagazar mace shashasha wacce bata san kimar aure ba, ba ta ganin darajar mijinta, ba ta martaba sa kamar ke. Ki je kya gani." Ta ce, "Ba abin da zan gani face alkhairi, wawa." Wani wawan mari ya kifa mata. Ya ce, "Na rantse da Allah idan kika ƙara kimanta ni da wawa sai na yi miki dukan alatsi ni uwar mai ƙarya a gidan nan. Ke san ban taɓa saka hannuna a jikinki ba, duk iskancin da kike fantamawa a gidan nan. Ke sani fa ba tsoron ki nake yi ba, kawai ina ɗaga miki ƙafa ne kina cin darajar iyayenki. Wallahi da tuni ba kya gidan nan saboda ba ke kaɗai ce ƴa mace ba. Idan tunanin kike yi wai son ki da ƙaunar ki ce yasa kike zaune a gidan nan kina taka ne da kika dama, to ki ma janye wannan tunanin saboda wallahi darajar iyayenki ke ci, don son ki da ƙaunar ki ya ga ya daɗe da ficewa a cikin zuciyata, saboda zuciya tana son mai kyautata mata. Ke kuwa baki kasance mace ta gari mai kyautata wa mijinta ba, mai ɗauke masa ƙishirwar neman haƙƙinsa, sai ma a ƙare abu da ɓacin rai sai na ƙwace shi da ƙarfi kamar wani wanda kuka yi auren ƙiyayya. Sakarar banza kawai, sha-sha-sha da ƙiƙiya, wallahi gwara jahila da ke saboda ilimin ki ba shi da amfani tunda har ba za ki iya ɗaukar lokacin da za ki kula da iyalanki ba, sannan ki fita ki yi aiki, aiki kawai kika sa a gaba. To wallahi idan baki hattara ba wannan aikin sai ya kai ki wuta, ba baki nake yi miki ba." Wata uwar shewa ta rangaɗa duk da marin ya shiga jikinta, ta ce, "A hayye nanaye, Mahmud ni kake gaya wannan maganar?" Ɗagowa ya kalle ta saboda bata taɓa faɗin asalin sunansa ba sai dai laƙabin da ake kiransa da shi da Abi saboda sunan mahaifinsa ne da shi. Ta ce, "To bari ka ji, idan kai ke rabon aljannar, idan muka je lafira ka wulla ni wuta ƙolin ƙolin ta ƙarshe wacce ma idan Annabi ya tashi ceto ba za a ɗauko ni a ciki ba. Haka kawai ka wani dame ni waye mutu waye rai. To daga yau in daina cin darajar iyayen nawa, ka sake ni man in koma gidanmu don ka san ina da gindin zama a cikin gidanmu, ko ba gidanmu ba ka san ina da abin da zan siya ma kaina gida in zauna in yadda raina ke so. Haka kawai ‘yarka kuma ban da kes da ita, ga ka ga ta, wallahi don ko saki na kai ba zan tafi da ita ba, sai dai in barka da kayanka don ni ba zan iya da kayan iskancin wannan yarinyar ba, sakara wacce ta gado ubanta." Ya ce, "Wallahi idan kika ƙara aibata min ya sai na miki abin da ko kare ba zai shinshina ba. Daƙiƙiyar banza, wawiya, sakara." Yana gama faɗar haka ya juya ya fita saboda ransa ya masifar ɓaci. Idan ya ci gaba da tsayuwa nan to wallahi sai ya karairaya ta, ya ɓaɓɓalla ta, ya yi mata abin da sai an zo ana da na sani daga baya. Yana fitowa ya tarar da Ilham za ta haura saman ta shiga ta ga mahaifiyar tata. Ganin yadda abinta ya fito sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda bata taɓa hango tsantsar ɓacin rai a tattare da shi ba kamar na yau. Kamar ta shiga, kamar kar ta shiga, ta ce, "Abbi." Banza ya mata, bai tanka ta ba, ya wucewarsa. Ita kuwa tura ƙofar ɗakin ta ta shiga, ta tarar da Momin zaune tana amsa waya.
Sai da ta jira ta kammala, kana ta ce, "Momi, sannu da zuwa." Ta ce, "Ki riƙe sannu da zuwar ki don ubanki, fita ki bar min ɗaki kafin na tashi na ci kutumar durin uwaki a nan." Ilham kuwa idanu ta zare ta ce, "Momi, ni kike zagi? Me na yi miki? Kada fa rigimar ku da Abbi ta shafe ni, don wallahi ke san idan kika taɓa ni ba za ki sha da daɗi ba a gidan nan." Ta ce, "Ba zan sha da daɗi ba? To bari ki ga, tsaya nan idan ke kai marar kunya, ki ga yadda zan ɓaɓɓalla ki." Ilham kuwa da kafuwa ta yi tsayinta, Zulaihat ko na tasowa ta ɗauke ta da wasu zafafan maruka sai da ta kife a ƙofa. Kana ta ce, "Idan baki juya kika fita kika bar min ɗaki ba, wallahi sai na tattaka ki a nan." Ilham da zafin mari ya masifar gigita ta, a take bakinta ya fashe, idanunta ya kwancin jini, bata san lokacin da ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita ba. Da sauri tana, "Abbi, na shiga uku, bana gani, Momi ta kashe ni, shikenan ta hallaka ni. Dama na gaya maka Momi ba ƙaunata take yi ba, tana musguna min a gidan nan, kai ne kawai kake so na kake ƙaunata, kuma ga yanzu ga abin da ta zo ta aikata min, na shiga uku na." Ta faɗa tana rera kuka tare da gangarawa falon. Da sauri ya yogunta jin abin da take faɗa, ga kuma jini da ya hango a hannunta, idanunsa har sun soma rinewa, jikinsa kuwa ya soma ɗaukar kyarma, tsantsar ɓacin rai ya bayyana ƙarara a kansa. Janyo ta kawai ya dire kan kujera tare da banka ƙofar ɗakin Zulaihat da ƙarfin tsiya sai da ƙofar ta kusan ɓallewa. Ita kuwa ta masifar razana saboda ta san ta taro mace, tashin ta kenan ta je ta saka wa ɗakin taki, ya zo duk masifar da zai yi ta na a ƙofar ɗaki ya ƙara gaba. Wani wawan mari ya falla mata, kafin ta ɗago ya koma kifa mata wani, ya kai koma kai mata wani, take hancinta da bakinta ya fashe. Ya ce, "Wannan shine last warning ɗin da zan yi miki, na rantse da zatin Allah kika koma saka hannunki a jikin ƴata sai na ragargaza ki, shashashar banza." Ta ce, "Dan na daki waccan jakar yarinyar za ka yi min haka? To wallahi daga yau na gama zama gidanka, idan shi kaɗai ne gida na bar sa." Ya ce, "Kar ki ƙara sheganta min ƴa da jaka." Ta ce, "Dan na ce mata jaka to na ce mata jaka, shegiya da ƙiƙiya." Ya ce, "Kan uba, wallahi Zulaihat kika ƙara maimaitawa sai na karairaya ki, sai an zo an ɗauke ki a nan, wallahi ba za ki ƙara moruwa ba a rayuwarki ta duniya. To ki sani Ilham ba ƴata ba ce, matata ce, in gaya miki idan baki sani ba ki sani." Ai duk gigin azabar da take ciki na marin da ya kifa mata sai da ta ji komai ya tarwatse mata a kai, ta zare idanu ta ce, "Abi, wai dai ko shaye-shaye ka fara? Matarka fa kace, anya kanka ɗaya? Yarinyar da tun tana cikin tsumma na rene ta tare da kai har girmanta, don kutumar durin uwa da rainin hankali ka ce min wai matarka ce? Matarka a gidan wa aka ɗaura maka aure da ita? To wallahi idan giya kake sha, ka je ka sha abin da zai sa ta sake ka, don ba zan taɓa yarda da wannan ba wai matarka. Matarka ɗin gidan uban wa? Wallahi ba zan ɗauki wannan ba." Ya ce, "Zulaihat, ke kanki ke san inda ɗan shaye-shaye nake, wallahi da tuni na gama turmusa ki a gidan nan akan rashin mutuncin da kike min. To ƙalau nake, ina cikin hayyaci na. Ilham matata ce. In gaya miki ranar da Ilham ta shigo gidan nan a hannunki da sunan reno aka ɗaura min aure da ita. Shi yasa nake reno a bita nake tarairayar ta. Ke kuwa ke banzatar da ita saboda ba ke kika haife ta ba. To matata ce, ni ɗin na reni matata, kuma yau matsayinta zai soma aiki a cikin gidan nan. Idan ke ga dama ki zauna, idan baki ga dama ba ki tattara kayanki ki bar min gidana, wawuya shashasha wacce ta girmama aikinta fiye da rayuwar zama aurenta." Ai wani jiri ne ya kwashi Zulaihat, take ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Ruwa ya ɗauko masu sanyi a firij ya kwara mata, sauke ajiyar zuciya tare da fashewa da wani kuka. Ya ce, "Shashasha, ai kuka ma yanzu kika fara shi. Na rantse da Allah, musamman idan na fara gwale ƙafar yarinyar nan ina haƙarta ina jin daɗi na, to za ki fuskanci rainin hankali da wulaƙanci a gidan nan. Sai abin da ta ce shi za a yi saboda ita nake jin daɗinta ina washe wata. Ke kuwa sai ki ci gaba da ƙulla abinki, idan ke iya ki je asibiti a saka miki kwaɗo." Yana gama faɗar haka ya saukowarsa. Ilham kuwa sarai duk ta ji kalaman da Abba ya faɗa. Maimakon ta shiga ɗimauta sai ma wani daɗi da ta ji ya ratsa ta da farin ciki. Ta ce, "Allah sarki, Allah na gode ma da ka mallaka min abin ƙaunata, muradin rayuwata. Ke kuwa Momi za ki ci ubanki a gidan nan.
Don tunda na san ke kishiyata ce, wallahi duk ƙinki da nake ɓoyewa a zuciyata zai fito fili. Sai na yi miki abubuwan da ba za ki taɓa mantawa da ni a rayuwarki ba. Dama dai ba wani abin kirki kika yi min ba. Ke masifar tsanata a gidan nan. Sai daga baya idan ke ga Abbi ya ɓata ransa sannan ki dawo kina ɗan bani kulawa. To yanzu na riga da na gano bakin zaren. Ƙaniyarki za ki ci a gidan nan ɗiba-ɗiba. Za ki kwashi kashinki a hannu saboda Abbi na yanzu ya zama mallakina, abin ƙaunata. Sai yadda na ce yanzu hakan za a yi. Tana ganinsa ta ja bakinta ta gimtse. Sai ta ci gaba da rera kukanta tana dafe idanunta. Tashi ya matso kusa da ita, kana ya ce, "In gani sarkin raki." Janye hannunta ta yi a fuskarta, ai kuwa take ya ga idanunta ɗaya ya yi kwancin jini, ga bakinta gefe ɗaya har ya kumbura. Ransa ya ji ya sosa masa, an ɓata masa bakin 'yar princess ɗin tasa ga idanunta. Ai ko ba komai ya rama mata, don ya san dai Zulaihat duk wannan abin da ya faru mayyar biki ce, ba za ta fasa zuwa gun dinan nan ba duk da ya sundula mata baki. Ya ce, "Tashi mu je ciki." Haka ta bi bayansa. Ya tashi ya ɗauko a wani ɗan ƙaramin akwati mai ɗauke da kayan su Aidin da sauransu. Da spirit ya goge mata bakinta, ya yi mata treating, kana ya ɗauko wani magani ya bata. Ya ce, "Sha wannan." Ba musu ta karɓa ta sha, sannan ya goga mata wani cream a gefen baki. Ya ce, "Zuwa anjima kaɗan zai sace idanunki, kuma yanzu zan kira doctor ya ba da magani a kawo miki, don ba zan lamunci ganin my little angel ɗina a haka ba." Shiru ta yi tana kallon sa yadda yake komai cikin ruwan sanyi, kamar ba shi na ya gama ɗaga murya ɗazu da Zulaihat ba, sai masifa kawai yake yi. Ta ce, "Abbi na." Ya ce, "Na'am babyn Abbi, ya aka yi?" Ta ce, "Wai kai baka gajiya da faɗa ne?" Ya ce, "Ban gane bana gajiya da faɗa ba. Ai ni idan an taɓa ni nake yi, kuma sai an ƙular da ni. Saboda haka ba wanda ke ƙular da ni kamar ke. Ke ɗin nan ke ganki idan mutum baya da haƙuri sam ba zai iya zama da ke ba." Turo baki ta yi, ta ce, "Yanzu ni Abbi abin da nake yi har ya zama idan ba a da haƙuri ba za a zauna da ni ba?" Ya ce, "Eh mana, ai akwai ki da gundura ne da ƙular da bawa idan kika tashi tsiwarki. Gashi idan kika yi fushi ba kya saurin sauka. Ba gashi ba sai yanzun nan kika ɗan sake da ni, tun a Legas kike famar fushi da wani ciccin magani akan abin da bai kai bai kawo ba. Ni na ma rasa gane abin da kike magana a kansa. Na gaya miki gashi gashi baki yarda ba." Ta ce, "Abbi baka saba ƙarya ba, kuma na san ba za ka taɓa yi min ba, amma sai gashi ka karya yardar da na yi maka. Wallahi Abbi na san ba a ruwa ka same shi ba. A gun wata yarinya da ita da ƙawayenta da suka kama ɗaki a hotel ɗin nan, a gunta ka same shi. Saboda bayan ka fita na haɗu da ita da rana ta fito, ni kuma zan ɗan fita in sha iska. Sai gashi kuma da daddare ka dawo na ji kana ƙamshin turaren nan. Ka ga kuwa ka min ƙarya." Shiru ya yi, lallai Ilham lamarinta sai addu'a, har ta san komai ta haddace sa a kanta. Allah ya sa dai bata gano wani abu ya shiga tsakaninsa da yarinyar.